Irin tuban da Fir'auna ya bayan ya gama wa Allah abin da zai ba abin da bai yi ba na kafirci, ya azabtar da Annabi Musa da Banu Isra'il, ya bi su za su gudu su bar gari su bar mai gari, kuma duk da haka ya tara jama'a ya bi su, sai da ya gazo tsakiyar ruwa mutuwa ta zo kawai shaƙe shi za ta yi, sannan ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da Ubangijin Banu Isra'il. Sai Allah ya ce al'ana yanzu, a'a, bayan ka yi saƙo ka yi abin da ka ga dama, lokaci ya ƙure, ba ka yi shi lokacin da ya kamata ka yi shi ba. Sannan duk wanda sai da mutuwa ta zo mai nan wuya ya ce zai tuba, to wannan tubarsa ba ta gaskiya ba ce ba. Kun gane ko? Tuba ba za ta tabbata gare shi ba, Allah ba zai karɓi tubarsa ba, saboda ya zo gargara, ya zo ƙarshe. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce to irin
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزل.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Talata 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan babban masallaci mai albarka na Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Muna nan a cikin karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan cikin suratul Nisa, kuma a wannan shekara wannan shine darasinmu na 7. A cikin suratul Nisa'i kuma wannan shine darasinmu na 9 ko na 10? Na 10, darasi na 10. Kafin mu shiga karatu kai tsaye akwai sanarwa da aka ce in sanar wa 'yan uwa musulmi. Allah ya kaddara akwai wasu shabab, wato matasa na Ahlus sunna masu ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi ƙoƙari sun haɗa wani application na wanda ake tattara karatun malamai, wato na nan tamu ƙasar Nijar, wato mai suna application mai suna Muryar Sunna ko, wanda za in ka shige shi zaka samu kusan malamai, duk ba za a ce duka malaman Nijar ba, don waɗansu ma ba a san su ba. Da yawa dai daga cikin malaman akwai su, kuma zaka samu karatuttukan su daban-daban, akwai tafsirai, akwai hutubobi, akwai littattafai da aka karanta malamanmu masu albarka duk sun yi. In ka shiga wannan za ga abin an masa tsari, za ka samu karatuttuka kuma za a amfana da su. Muna fatan 'yan uwa za su bibiyi wannan application ɗin, za a samu ƙaruwa bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Allah ramma muna nan cikin suratul Nisa'i. A jiya in ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 18, amma za mu dawo tun daga aya ta 17, wato mu haɗa da ta 18 ɗin, mu ɗan ƙarin bayanai a ƙarƙashin waɗannan ayoyi sai mu ci gaba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karanta abin da yake daidai da aiki da shi. Allah ya kare mu, ya tsare mu da faɗawa ta lalabiya ta shaiɗan ko zamiya cikin karanta abin da yake kuskure ne. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Allah ramma Allah subhanahu wataala ya ce innamat tawbatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Na'am.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innamat taubatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalati.
Na'am.
Abin dai sani dai tuba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala wadda take tabbatacciya ita ce wanda mutum ya aikata a rashin sani. Kalmar jahala wasu sun fassara ta ganganci, kun gane ko? Misali wanda ya aikata shi a matsayinsa na ya sani, kun gane ko? To shi a nan sai a ce ya yi ganganci. Kenan kalmar jahala tana iya da ma'anar ganganci, kun gane ko? Abin sani dai tuba a gurin Allah wacce take tabbatatta shine wanda suka aikata ta a bisa rashin sani, kun gane ko? Thumma yatubuna, wanda sannan kuma suka zo suka aikata, wato su ne waɗanda suka aikata mummuna a bisa rashin sani. Kenan abin dai sani tuba wacce take tabbatacciya a gurin Allah shine ga waɗanda suka aikata mummuna bi jahalati, kun gane ko? Sai wato a bisa rashin sani, ko kuma ma ba a bisa rashin sani ba suka aikata shi bisa wato ganganci, sun mai tubuna, amma sai suka zo suka tuba, kun gane ko? Min qarib, wato kafin mutuwa ta zo musu. Fa ulaika yatubu Allahu alaihi, to wa'annan Allah yana karɓar tubansu, wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani gwani mai hikima, duk abin da ya sanya a guri ya dace a sanya shi a wannan guri. Allah ya ce walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at, kuma ba tuba ba ne, kun gane ko? Kuma tuba ba za ta tabbata ba kenan, shine walaysat at-taubatu, kuma tuba ba za ta tabbata ba, kun gane ko? Gawa lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati, ga waɗanda suke aikata mummunan ayyuka, kun gane ko? To tuba su ba za ta tabbata gare su ba, saboda me? Allah ya kore musu rashin samun tuba. Allah ya ce abin da ya sa ba sa neman gafara hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo ma ɗayansu. Kenan ba sa yin gaggawa wajen tuba zuwa ga Allah. Bayan jiya ko mun yi bayani tuba daga cikin sharuɗanta annadamu ala ma fata wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi wa an yutraka al ma'siyata fi sa'atiha. Kaga a lokacin ba sai ka ɗauki lokaci ba ka ce zaka tuba, kun gane ko? To kenan tuba ba za ta tabbata ba, ko ba tuba ba ce wacce take ta gaskiya wanda zai ƙi tuba bayan ya aikata mummunan aiki, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo wa ɗayansu, qala, sai a wannan lokacin sai ce inni tubtu al'an, to a yanzu dai na tuba, irin tuban da Fir'auna ya bayan ya gama wa Allah abin da zai ba abin da bai yi ba na kafirci, ya azabtar da Annabi Musa da Banu Isra'il, ya bi su za su gudu su bar gari su bar mai gari, kuma duk da haka ya tara jama'a ya bi su, sai da ya gazo tsakiyar ruwa mutuwa ta zo kawai shaƙe shi za ta yi, sannan ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da Ubangijin Banu Isra'il. Sai Allah ya ce al'ana yanzu, a'a, bayan ka yi saɓo ka yi abin da ka ga dama, lokaci ya ƙure, ba ka yi shi lokacin da ya kamata ka yi shi ba. Sannan duk wanda sai da mutuwa ta zo mai nan wuya ya ce zai tuba, to wannan tubarsa ba ta gaskiya ba ce ba, kun gane ko?
Tuba ba za ta tabbata gare shi ba, Allah ba zai karɓi tubansa ba, saboda ya zo gargara, ya zo ƙarshe. In gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce to irin waɗannan da kuma wallazina yamutuna wa hum kuffar, da waɗanda suke mutuwa suna halin kafirci, ba su tuba sun bar kafirci ba, sun dawo sun karɓi imani. Kun gane ko? Da su da waɗancan, ula'ika a'tadna lahum, Allah ya ce waɗannan musu tanadi na me? Azaban, wata irin azaba, aliman, wacce take mai raɗaɗi, mai ƙuna. Allah ya mana tsari da ita. To abin da nake so in ƙara a ƙarƙashin wannan ayoyin shine mahimmancin tuba ga ɗan adam da kuma matsayin tuba a gurin Allah subhanahu wata'ala. Mu sani dai Allah da ya halicce mu ya fi mu san kanmu. Shi yasa ma yake cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarkaka. Gane ko? Kenan tuba abu ne abun soyuwa ne a gurin Allah. Zan ɗan taɓa mana wasu daga cikin hadisai ko da ɗaya biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Hatta Imam Nawawi ya kawo su a cikin babu tauba ne ko a Riyadus Salihin, wato dangane da matsayin tuba a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah shi yafi farin ciki ga bawan da ya tuba zuwa ga Allah. Allah ya fi tsananin farin ciki fiye da bawan da ya yi balaguro, ya ɗaura kayan abincinsa da kayan shansa, duk wani guzurinsa da dabbarsa, ya shiga daji ya tafi, sai da ya zo tsakiyar sahara, ya zo ɗan huta, ya ɗan kishingiɗa kawai yana farka ya ga bai ga abin hawan shi ba, wannan wanda yake tare da guzurinsa na abincinsa da ruwansa da komai. Kun san kuma sahara, kawai in mutum dama ya rasa guzuri ne yake samun guri yake kwanta ya jira ta Allah ta zo, ko ba haka ba? To yanzu wannan bawan Allah da ya zo dukka yawaye gari abin hawan shi ta tafi da guzurinsa gaba ɗaya, abincinsa da abin shansa. Yanzu kawai sai ya dangana yanke tsammani, sai je ɗan samu guri ya kishingiɗa yana jiran Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana cikin haka kawai bayan ya ɗan rumsa yana farkawa, sai ga taguwarsa ko abin hawan nan tasa wacce guzurinta yake take a kansa ya dawo kusa da shi, gashi yana gani. Saboda tsananin farin ciki sai ce Allah kai ne bawana, ni kuma Ubangijinka. Wannan kalma wace irin kalma ce? Kafirci ne, amma farin ciki yana sa ma mutum ya faɗi kalmar kafirci. Kun gane ko? Bai sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqta'a min shiddatil farh, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. To irin wannan farin cikin da wannan bawan yayi har ya fita daga hayyacinsa, to Allah ya fi wannan bawan farin ciki ga bawan da ya tuba. Kenan Allah ba yana so ya azabtar da bayansa ba ne. In ka ga bawa ya je wuta, to shi ya so ya je wuta, domin ƙofofin rahama suna da yawa. Sai ka ga abubuwa ga su nan, a ce aiki ne kaza za ya fi nauyin dutsen Uhudu, ko ba haka ba girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu sauƙi a harshe, masu nauyi a mizani, au ababen soyuwa a gurin Allah mai rahama. Mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kana faɗan wannan suna cika maka mizani. Ga sunan azkar daban-daban. Lokacin da wasu suka je masu kuɗi suna ta sadaka, suna ta zakka, suna ta ciyar da dukiyarsu, talaka suka ce to gashi muna zuwa masallaci, waɗannan masu kuɗin na zuwa, ko ba haka ba? Gashi muna yin azumi, suna azumi, muna hajji, suna yi, to kuma sun tsere mana da ciyarwa da ba da dukiya da sadaka. Ya Rasulullah, ya za a yi? Sai ba su, ya ce ku je ku yi tahmidi da hamdala da sauran azkar. Manzon Allah ya raba musu. Talaka suka je suna yi, sai masu kuɗi su ma suka ɗauka suna yi. Wannan abin da aka raba musu na faɗa a baka ne kawai zai baka matsayin wannan. To masu kuɗin sai suka ci gaba da yi, sai suka ƙara zuwa suka ce ya Rasulullahi, sun biya suna su ma sun ci gaba da yi, suna yin wannan azkar ɗin da ka ba mu. Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
Na'am.
To kenan in abubuwa na alkhairi wanda za su jawo bawa ya tara arziki na lahira suna da yawa. Kawai menene ce dan baya bari ana yi.
Ga su nan rututu wanda za ka samu karɓuwa a gurin Allah, ka samu tuba. To kaga wannan yana daga cikin abin da ke nuna tuba yana da matsayi a gurin Allah, kuma wajibi ne duk wani musulmin kirki ya gano kuskuren shi ya gaggawa ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Umarni ne na Allah, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum ko an yukaffira ankum sayyi'atikum. Kaga ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Tuba ibada ne, ba a kuma tuba zuwa ga kowa sai ga Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya bari ya bar sako saboda Allah. Kun gane ko? Domin Allah yana son masu tuba. Allah ya ba mu ikon tuba. Sannan daga cikin abin da mutane za su kiyaye wajen tuba, ka in za ka yi tuba ka yi shi taubatan nasuha. Kar ka yi tuba wanda kuma ka ɗan taɓa ka ƙara koma. Abin da ake guje ma, kar ka je bayan ka koma kuma Allah ya ɗauki rayuwarka kafin ka dawo. Kun gane ko? Shi yasa su suna ganin in mutum ya tuba ya koma kuma in ya dawo ba za a yafe masa ba, amma wannan kuskure ne. Ko so dubu mutum zai koma, in dai ya dawo, abin da ake so ya dawo ɗin. Kun gane ko?
Na'am.
Shi ne abin da ake so. To ba a son kuma wasa da tuban saboda baka san yadda za ta kasance ba. Allah ya mana tsari. Wannan shine abin da dai za mu ƙara a gurguje kan mu ci lokaci. A alaran ma ayan mu ta gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ibn Abbas ya ce idan Allah ya kira muminai abin da ake so ka buɗe kunnuwanka da kyau. Idan ya yi kira da a aikata abu mai na abu sai ka aikata. Kun gane ko? Idan kuma hani ne sai ka yi ƙoƙari ka hannu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, wato la yahillu lakum, baya halatta gare ku an tarisun nisa'a karha, ku gaji mata tilas. Wasu malamai suka ce kurhan, ai la yahillu lakum aw la tahillu lakum an tarithu nisaa, aw la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, ai la yahillu lakum an tarithu nisaa kurhan. Wasu haka suka ce kenan, wato a bisa tilas ko kuma a bisa ba sa so, mushakka. Kun gane ko? To waɗanda suka ce a bisa ba sa so, to idan mace ta ce ta yarda a riƙe ta a matsayin gado tana so, za a karɓe ta haka? A suka ce wannan gurin ba shi da mafhumu, ba shi da mafhumul mukhalafa. Ko da ta ce ita ta yarda a riƙe ta a matsayin kayan gado, to ba za a riƙe ta ba. Kun gane ko? Kun gane abin da ake nufi?
Na'am.
Ai kan wani ya ce idan irin kamar ayar da Allah ya ce la ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ku wa'anda kuka yi imani kada ku ci riba ninkin ba ninkin. Kenan in riba karama ce kaɗan ce bata ninka ba za a ci? A shi ma la mafhuma lahu. Akwai ka'ida ta usulul fiqh da suke cewa mafhumul mukhalafa. Akwai abubuwan da ba sa ɗaukan mafhumul mukhalafa. Kenan dan ita ta so a ɗauke ta a matsayin baiwa, a gaje ta afwan, ta zamo a kayan gado, sai ta ce ta yarda a gaje ta ta zama kaya irin kamar yadda za a gaji mota da riga, ita ma ta zamto cikin kayan gado. To tunda Allah subhanahu wataala ya ce la yahillu lakum, to kuma idan macen wato ba tunda Allah ya ce la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, wato ku gaji mata a matsayin tilas ba sa so, to idan aka samu wata tace ita ta yarda To nan ma bai halatta ba, domin ayar ba ta da mafhum, ba ta da mafhumul mukhalafa. Kun gane ko? To Allah yana kiran muminai da cewa kada su riƙi mata a matsayin wato waɗanda za su gada a wato dole. Abinda zai sa ku gane ayar da kyau, bari mu karanto asbabun nuzul. Kun gane ko? Akwai ruwaya ta Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kana rajulu idza mata wa taraka zawjatuhu ko wa taraka zawjuhu, larabcin Qur'ani ya ce ya kasance idan mutum ya mutu ya bar matarsa, kun gane ko? Alqa alaiha alhamiyatu thawbuhu famana'aha minan nasi fa idza kana jamilatan tazawwajaha. Sun kasance a jahiliya idan mutum ya mutu ya bar matarsa, ‘yan uwansa sai su riƙe ta, wanda yake so ya aure ta sai ya aure ta. Kun gane ko? Kenan ita ma ta zama idan ta kasance kyakkyawa kenan, ka ji son kai. Wa idza kanat jamilatun, wa idza kanat jamilatun, idan ta kasance, ko kuma wa idza kanat jamilatan, domin jamilatan shine kabaru kana, ismu kana damir, wa idza kanat hiya jamilatan, idan ta kasance kyakkyawa ce ita wacce matar da mutum ya mutu ya bari, kun gane ko? Tazawwajaha, sai su aure ta. Wa idza kanat damina, wa idza kanat zamima, idan ku ta kasance mummuna ce, ba ta da kyau, kun gane ko? Habasaha hatta tamut, sai su tsare ta sai ta mutu. Ku ji wani jahilci. Fa yarithuha, sai su gaje ta. Kun gane ko? Kenan zai hana in sun tsare ta kamar dabba kiwon ta za su, in sun sami mai siyanta a matsayin baiwa su saida mishi. Kun gane ko? Wannan jahiliya kenan. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan aya da suke kawowa, hadisin shi ma Abdullahi dan Abbas ne, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce fi qaulihi, cikin faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, baya halatta gare ku ku riki ku gaji mata tilas, wala ta'diluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. To gaban nan dai sai malam ya ce, wato Ibn Abbas ya ce, qala kanu idza mata ar-rajul, sun kasance su a lokacin jahiliya idan mutum ya mutu, kana awliya'uhu ahaqqu bimra'atihi, sai kasance ɗan uwan mamacin nan su suka fi zama suriki wato wannan mata tasa da ya bari, kamar ta zama haƙƙinsu. Kun gane ko? Haka suke a jahiliya. In sha'a ba'dhum tazawwajaha, idan sun so a tsakaninsu wani ya so ta sai ya aure ta, wa in sha'u zawwijuha, idan sun so kuma sai su aurar da ita ga wanda suke so. Kun gane ko? Wa in sha'u lam yuzawwijuha wa hum ahaqqu biha min ahliha, in sun so kuma ba za su aurar da ita din ba, sai su riƙe ta dai, suna ganin su ne suka fi cancanta da ita akan ƴan uwanta, ba sa baiwa ƴan uwan matar, sai su riƙe saboda ɗan uwansu ya aure ta, yanzu ta zama kayan gadon su. Fa nazalat hadhihi al-aya fi zalika, sai wannan aya ta sauka dan ta hana su wannan mummunan al'ada. Mun gane ko? Sai mu karanta wato sababin nuzul na ƙarshe, wanda shi ma dai yana da ɗaukan wannan ma'ana. Kun gane ko? Idan wato ɗaya daga cikinsu ya mutu, wato a lokacin jahiliya, kawai zai zamto kamar yadda za a raba gadon kayansa, ita ma macen za a sanya ta cikin lissafi a zamto kayan gado. Sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce wato baya halatta a gare ku ku zamar da mata kayan gado. Kenan baya halatta ku gaji mata wato karhan tilas, ba sa so ku tursasa su su zamto kayan gado. Wannan kenan sababin nuzul guda uku gashi nan, kuma duka sun inganta. To sai mu je gaɓoɓin ayar. Kun ga kenan mummunan al'ada ce Allah ya hana su dangane da mu'amalantar mata. Kar ku mance muna cikin suratul nisa. Yanzu ne za ku gane haƙƙoƙin mata a musulunci, ko ba haka ba, ba a cikin kafirci ba da yahudanci.
Na'am.
Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ta'diluhunna. Kun gane ko? Kaga wannan ma shi ma wata gaba ce wacce ya kamata muminai su ƙara duba, wato su ƙara lura da ita. Musulunci ya zo ya fitar da haƙƙin mata daki-daki. Allah ya ce wala ta'diluhunna, ai kada, la tamna'uhunna, kada ku hana su. Me ake cewa kada ku hana su? Ai wala ta'diluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Kenan kada ku hana su su tafi da abin da kuka ba su, wato lokacin da za ku aure su. Kun gane ko? Yanzu wannan aya tana magana ne dangane da mazajen da bayan sun auri mace, kun gane ko? Sai suke so wato su rabu da ita. Kun gane ko? To suna so su rabu da ita, amma ba sa so wato su bata abin da suka bata na dukiya ta tafi da shi. Ba sa so su bata sadaki, suna so su rabu da ita amma ba sa so, suna so su ƙwace sadakin da suka bata. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku yi, ku hana su, wato ku ki sakin su in kun so ku rabu da su, ta hanyar ku dinga ku riƙe su, wato kuna cutar da su. Mutum ne yana so ya rabu da macensa, ya matarsa baya son zama da ita, amma yanzu maimakon ya sake ta ta tafi ta aurenta, sai ya riƙe ta wato cikin matsi, ya takura ta, shi baya son ta amma kuma baya son ya sake ta. Me yasa? Sai ta wato ji ba daɗi har ta nemi fansar kanta. Kun gane ko? To wannan ɗabi'a ita ma zalunci ne. Kun ga sai musulunci ya ce to wala ta'diluhunna, wato kada ku wato hana su, wato ku mazajen su kenan. Wala tamna'u, ai tamna'u azwajukum anin nikahi ghairukum, kada ku hana matayenku in ba kwa son su, ku hana su su auri wasu mazajen da ba ku ba. Kun gane ko? Ta hanyar ku riƙe su, ku ba kwa son zaman aure tare da su, kuma kuna cutar da su, kuma kun ku sake su. Wannan shi ma mummunan ɗabi'a ce aka hana maza su. Wato in mace ta kuna zaman lafiya a haka, ka so baka so ta ba, to in kawai ka rabu da ita, kai mata saki irin wanda shari'a ta yadda da shi, kuma ba tare in ma son samu ne akwai mutu'a da ake musu, wato kyautatawa. In ka rabu da mace kai mata wata kyauta in baka so zama da ita ba. Kun gane ko? Amma bai halatta ka riƙe ta ka dinga musguna mata har sai ta nemi fansar kanta dan ka ƙwaci. Kun san me yasa suke haka? Dan yanzu in za ta tafi ta nemi saki, me za a ce za a yi?
Khul'i.
Kul'i. Kun san kul'i ko? Kul'i shine ta biya kuɗin da aka bayar da za a aure ta, sai ya je ya ƙara aure wata. Idan ya tashi wancan ma ya gaji da ita, ita ma sai ya mata haka. Kaga ya zama zawwaq, ko ba haka ba? To wannan ɗabi'a musulunci ya hana, bai yadda da ita ba. Shi yasa Allah ya ce wala ta'diluhunna, kada ku hana mata wanda kuke riƙe da su a matsayin aure, wato ku hana su, ku ba su dama su tafi su je su yi aure, wato ku sake su su je su auri waɗanda suke son su. Wato ba dan komai kuke yin haka ba, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kuna yin haka ne wato dan ku kada ku bar su su tafi da abin da kuka ba su. Kun gane ko? Lokacin da za ku aure su. To wadda Allah ya yarda a yi mata irin wannan gata nan, sai Allah ya ce illa an yi atina bi fahishatin mubayyina, sai dai in ta zo da wata alfasha mabayyana. Malamai suka ce kamar zina, kamar musu da miji, ko jayayya da miji, ko zagin iyayen miji, ko ba ta yin sallah. Kun gane ko? Ko tana kafirce ma Allah subhanahu wataala, ka kama ta tana zuwa gurin boka, ka hana ta taki, ko ka kama ta ba ta sallah, kai mata nasiha taki, ko tana cin mutuncin iyayenka, ko kuma kullum kai ma ba ka jin daɗin zama da ita, ko kuma ta zo ta aikata laifi na zina. To ita ce wacce ake ma haka. Kan ka sake ta ka yi hasarar dukiyarka, don sai ka riƙe ta ka ƙi sakinta, ka musguna mata har ta nemi fansar kanta. Ga ta ana tare da ita, ba a mu'amalar ta aure da ita, wato a riƙe ta, wato a hana ta, ita ba mace mata kamar ba mata aure ba, kuma kamar mata aure, ba ta jin daɗin zaman kai da kanta, sai ta tafi gurin alƙali ta ce me To ni dai ina son a raba mu da wannan miji. Sai a ce to za ki dawo masa da dukiyarsa dan kada asara ta yi yawa, ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai dai in sun zo da alfasha wacce take mabayyaniya. Wannan maganganun duka malaman tafsiri sun yi su. Kun gane ko? Mai Jalalaini da aka ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, ya ce kazzina. Kun gane ko?
Na'am.
Aw nushuzu shine jayayya da miji, rashin zaman lafiya, tashin hankali, cin mutuncin miji, rashin yi masa biyayya, duka yana zama alfasha mabayyaniya. To a nan ne sai ka riƙe kai ma ka fita batunta, ka riƙe ta har ta nemi, wato sai ta nemi fansar kanta. Idan lokacin da ta nemi fansar kanta, to duk abin da ka nema a baka sai a biya ka. Sannan sai ta tafi, ku rabu da ita, sai ka je ka auri wata mata, ka auri wata mata. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ashiruhunna.
Na'am.
Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakekeniya da su mata da kyautata. Kaga daɗin Alƙur'ani, kowa an ja hankalinsa. Farko an yi wa maza jan kunne kada su cutar da mata. Yanzu sai aka dawo kan matan, aka ce to in sun yi aikata ba daidai ba, ya kai a rabu da su ɗin, su a iya a cutar da su don har su nemi wato fansar kansu. To yanzu kuma sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakekeniya da su da kyautatawa. Wato ku ma'amalance su ma'amala ta ƙwarai. Matarka ta zamto abokiyarka, ta zamto ƙanwa gare ka, ta zamto wato duk wacce kake tausaya ma. Ana so duk wani abu wanda yake na ƙwarai ka zamto kana yi wa matarka shi. Ka sakan mata fuska, ka yi hira da ita wacce take mai daɗi, ka karɓi shawararta mai kyau, abin da ta yi na ba daidai ba ka gyara mata. Za ka iya zama uba gare ta, ka zama yaya gare ta, ka zamto aboki gare ta, ka zamto wato ana wasa, ana dariya, ana mata nasiha, ana jin matsalolinta. Wannan shine wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kun gane ko? Duk abin da wato kake so ta yi maka ka ji daɗi, kai ma ka yi mata shi, in dai ba saɓon Allah ba ne ba. Kun gane ko? Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da wato haƙƙi na kyautatawa irin wanda kuke so a yi muku. Yadda kuke so su dinga tsafta, su dinga kwalliya, kuna jin daɗi ku gansu ku so su, to kai ma kakka ce sai zaka tafi ɗaurin aure. Kun gane ko? Ko sai zaka tafi fada ka shirya ka sa ka, a'a, kana zaune gida ka kwalliya, ka shirya, ka fesa turare, ce a mai gida ina za a je ne? Ce a'a, ke ai saboda ke na yi wannan, na tsafta, na sa kaya masu kyau, ni ma a shahira. Wannan duka sai ka ga da yawa mutane har waɗanda suka fahimci addini ba sa tsayawa su nuna wa matansu soyayya. Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi kowa riƙo da addini, ko ba haka ba? Amma ku duba kissar shi da Nana Aisha da sauran matansa, ya suke har tserereniya ake yi tsakanin wato Nana Aisha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara nawa ya ba wa Nana Aisha? Ya ba ta shekara kusan 50, eh, ko fiye da 50 ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa ummuna Aisha shekara kusan 50, amma bai hana yayi wasa da ita, yayi gudu, ya tsere da ita, yayi wasa da ita. Dukkan wannan dai ya nuna maka kyawun zamantakewa. Bai hanawa aikin gida ya taya ta, ya taya su matansa gabaki ɗaya. Kaga wannan duka yana nuna wa ashiruhunna bil ma'ruf. Amma da yawa sai ka samu wani ma ya fahimci addini, amma gidansa babu sararawa, ya matse komai, ba laushin zuciya, shi duka wato jarumtarsa tana cikin gida, ko ba haka ba? Da ka an ji muryarsa, in ma zai shigo ba sallama yake ba, sai ya gyara murya, kowa sai ya kama ya gyara zamansa. Kaga duka wannan dai wato ba daidai ba ne ba. Ka yi sallama, kar ka zama kamar wani zaki a gidanka, ba a son haka. Sai ba raina ka za a yi, kar ka ga a gabanka sai a ji ana tsoron ka, in ka mutu sai a sa ma suna.
Wallahi.
Wallahi sai su sa ma suna, sai ka ji ana ga dodo nan. To dodo an ka ce ma dodo, an kaga ba a yi maka adalci ba, kai ka sa kuma ba a yi ma adalci ba. A sa ma suna na wata dabba wacce ma ba ta da kyau.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi wato ma'amalance su, ku yi zamantakekeniya da su da kyautatawa. Allah ya ce fa in karihtumuhunna, idan kun kyamaci, in kun kyamaci wani abu daga gare su, kun gane ko? Zai iya yiwuwa matar da ka aura, bayan ka aure ta sai ka ga kuma yanzu kamar da lokacin da kafin aure ta kamar ba ta baka kyau, yanzu kuma sai na ga ta mun muni ko ya tai mai muni. Kun gane ko? Tana iya yiwuwa haka. To Allah subhanahu wataala yake jan hankalinka, duk wanda ka ga ka kyamaci zamantakewa da ita daga baya, to ka yi haƙuri. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an, ta iya yiwuwa ku kyamaci wani abu daga matayenku. Kun gane ko? Wa yaj'al Allahu fihi khairan katira, sai Allah ya sanya kuma wani alkhairi mai yawa a tattare da ku. Matan nan taka da ka kyamata sai kaga ta haifo maka hafizin Alqur'ani. Matan nan taka da ka kyamata kake ganin kai da za ka iya rabuwa da ita, wataƙil ta haifo maka minista ko shugaban ƙasa. Ko ba haka ba?
Na'am.
Bari mu je duniya an fi ganewa. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
To matan nan taka da ka ƙi kake ganin ka kyamata, Allah ya ce wa asa an takaru shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kaseeran. Ta yi dan da zai maka addu'a ne in bayan ka mutu, waladan salihan, ba dan banza ba. Waccan da kake ganin tana da kyawu, wata ɗayan da za ta haifa ba na ƙwarai ba ne ba. Kenan sai ka yi haƙuri da ita, za ka ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ana auren mata saboda me? Abubuwa guda huɗu ko? Ya faɗa ana auren mace saboda kyawu, ana auren mace saboda me? Nasaba, ko ba haka ba? Matsayinta. Ana auren mace saboda dukiya, ko ba haka ba? Ana auren mace saboda addini. Na kawo shi a ƙarshe, shine a farko a wajen mu. Manzo Allah saboda ya zaɓe shi, ya ce ina yi maka baka shawara ka ɗauki mai addini, idan ka ɗauke ta ta rubata ya naka, hannunka za ta yi riba, ka ci nasara. Domin wallahi duka wannan abubuwan da aka lissafa ko uku banda addini, kowannen su za ka zo wata ranka ji ba ka son shi, amma wannan addini ɗin shi ne zai zamto rarrashi gare ka. Wata matar ta haka sai ka ga ka aure ta kana ganin duk duniya ba kamar ta kyau, bayan kwana biyu sai ka ga kai wani abu kamar ba shi ba. Amma in ka ga addinin nan ka tuna da shi sai ka ji kana ƙara santa, ko ba haka ba? Dukiya tana ƙarewa, ko ba haka ba? Matsayi yana ƙarewa. Kullu man alaiha fa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Abinda baya ƙarewa shine addini. Mai addini sai ya tafi da abin sa bi idnillahi ta'ala. Shi ne yake tasiri a zuciya. Shi yasa za mu ga Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Sannan kuma can Allah yake cewa wato ana aure, Allah ya sanya muku don ku yi aure ne mawaddatan wa rahma, don ku yi soyayya da kuma mai jinƙai. Wani lokacin za ga son ya ƙare, amma yanzu tausayi ne zai zama. Kun gane ko? Tausayi shi yake da alaƙa da addini. Kun gane ko? Yanzu babu so amma akwai ƙauna. Ƙaunar ita ce wacce ba ta tafiya saboda an yi ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala. To kenan ko da mutum bai yiwuwa ka samu komai 100%. Kun gane ko? Za ka iya samun mace wato can ɓangaren lalle ta kai ta kawo, amma nan kai ma sai kai haƙuri. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Dole kana da tawaya, ba ka cika 100%. Kun gane ko? Alkamalu lillahi wahda. Cika da rashin tawaya ga Allah yake shi shi kaɗai. Babu wanda ba shi da wata tawaya. Kenan to abin da ake so mu yi mu'amala ta zamantakewa da matayenmu ta gaskiya da ƙauna saboda Allah. Sai ka ga Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a wannan zama saboda an yi shi saboda Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu dace. Allah ramma Allah subhanahu wata'ala ya ce
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Na'am.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in arradtum istibdala zawjin makana zawjin. Kun gane ko? In kun yi niyya fitar da wata mace da kuke aure da ita don ku kawo wata, wato kuna so ku canza wata mata wacce kuke riƙe da ita, kuke aure da ita, wato ku rabu da ita, sai ku kawo wata mata, kun gane ko, a wajenta, a matsayinta. To Allah ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, bayan kun ba wa ɗaya daga cikin matayen naku wacce kuke so ku rabu da ita ɗin tarin dukiya, shine qintaran. Lokacin da zaka ba da sadaki ka kashe dukiya mai yawa akan wannan matar da kake so yanzu ka rabu da ita ka kawo wata a madadinta. Kun gane ko? Sai Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi komai na abin da kuka ba su na sadaki. Mutum ne ya zo yana zaune da matarsa wata biyu ne ko huɗu ma. To yanzu kun san ba dama a ƙara, sai an fitar da wata ko?
Na'am.
To yanzu wacce yake so ya fitar da ita, kuma lokacin da zai aure ta ya ba ta dukiya mai yawa, lokacin ya ba ta kuɗi mai yawa ko dukiya mai yawa lokacin da zai aure ta, sadakin ta mai tsada ne.
Na'am.
To shine Allah yake jan hankalin mu ne ya ce wa in aradtum istibdala zawji, in kun yi niyya fitar da wato ko musanya, shine istibdala zawji, in kun yi niyyar musanta wata mace da wata, kuna so ku saki wannan ku kawo wata makana zaujin a gurin wannan, kun gane ko? Wa ataitum idahunna qintara, wato kuka ba wa ɗaya daga cikin wacce kuke son fitarwar dukiya mai tarin yawa, kun gane ko? To a lokacin Allah yana hana ku fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku am karɓi wani abu na sadakin da kuka ba su duk yawan shi, kun gane ko? Kada ku karɓi komai daga ciki. Haka dai za ka haƙura ka sallame ta ta tafi da kayanta, inda ƙari ma abin da ake so kenan ka ƙara mata. Sai Allah ya ce to fala ta'khudhu minhu shay'a. Sai Allah ya ce ata'khudunahu buhtanan, shin yanzu za ku karɓi wannan dukiya da kuka ba su buhtanan saboda ƙarya ko ƙirƙiran ƙarya, wa isman mubinan, da kuma laifi wanda yake gashi a bayyane ƙarar zalunci ne, ko ba haka ba? Malam mai Jalalain ya ce a ta'khudunahu buhtanan, ya ce zulman, yanzu kun ce za ku riki wannan dukiya ko kwaci wannan dukiya ko ku karɓi wannan dukiyar da kuka ba su saboda tana da yawa, kuma yanzu kuna son ku sake su karɓi wannan dukiya. Ya ce ba don komai ba sai don zalunci, wa isman mubinan, sannan kuma da laifi wanda yake bayyananne. Ya ce walistifaham, wato tambaya da Allah ya ce a ta'khuzunahu buhtanan, ba wai dan Allah bai sani ba ne ba, a'a, ya ce as-su'al ko al-istifham lit-tawbiq, kun gane ko, wal inkar. Shi istifhami da aka kawo a nan neman abin da kai ɗin nan daidai ne, an yi maka dai dan a kwatse ka, a nuna maka abin da kai ba daidai ba ne ba, an yi ana inkari ba daidai ba ne wannan abin da zaka laifi ne wanda yake mai girma, zalunci ne, kun gane ko? Laifi ne kuma wanda yake bayyananne, babu wani ɓoye-ɓoye, kowa ya ga zalunci ne karara. To a ƙarƙashin wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina, masu as'ilatul Qur'an al-Karim ko as'ilatul Qur'an al-Majid suka kawo tambaya, fa in qila kayfa qala ata'khudhunahu buhtanan, ta yaya Allah ya ce ata'khudhunahu buhtanan, wal akhdhu al-mahr al-mar'atu zulm. Kuma mun san cewa karɓar sadaki na mace, karɓar sadaki na mata wacce aka aura bayan ana so a sake ta a ce za a ƙwace sadakinta, kowa ya san zalunci ne, ko ba haka zalunci ba ne? Walaysa buhtan, Ba buhtani ba, domin buhtan a larabci shine kagen ƙarya, ko ba haka ba? Ƙarya ita ce buhtan, ko? Malai ce li'annal buhtan kadhib, domin shi buhtan kage ƙarya ne, abin da yake nufi ƙarya, ko ba haka ba? Sai ce ƙulna, za mu ba da amsa. Ibn Abbas wa ibn Qatiba, Ibn Abbas da wanda ake cewa Ibn Qatiba, qala, sun ce al-muradu bi buhtan, abin da ake nufi da buhtan az-zulm a aya kenan, ana nufin a ta'khudunahu buhtana, ai a ta'khudunahu zulman, kamar yadda mai Jalalain ya fassara. In za ku karɓi wannan dukiya a halin zalunci, kun gane ko? Wa isman mubina, da kuma laifi wanda yake mabayyani. Wa qala Zujaj al-muradu bihi al-batil, shi kuma babban malamin tafsir ya ce ana nufin ƙarya. Ƙarya ita ma dai zalunci ce, ko? Tunda ba gaskiya ba ne ba. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kaga ayat tana nan ba a saba ba. Kada ku ci dukiyar juna ta hanyar da ba gaskiya ba. Kenan wanda ya ɓaci dukiya don zalunci, kaga yayi batil, ya karɓi dukiya ta hanyar da ba gaskiya ba. Me akasin gaskiya? Shine ƙarya. Kenan dai tafsiri ne bit tanawwu wal mashhur fil lugha. Mala ya ce abin da yake shahara a cikin lugha ta larabci, annal buhtana, cewa shi kiran ƙarya, an yuqala lil insana ala ghairihi ma lam yaf'al, shine a cewa mutum ya aikata abin da bai aikata ba. Kun gane ko? Wannan buhtani ne, Allah ya mana tsari. Suka ce wa qalu al muradu bihi anna ar-rajulu rama ko rubbama rumiya imra'atahu bi tuhmati, ko kuma zai iya yiwuwa mutumin da yake so ya karɓi dukiya aurensa a gurin matarsa, sai ya ƙirƙira mata ƙarya, ko ya ce ta yi wani abu wanda yake na fasikanci ne. Lokacin da za a rabu sai a ce to tunda da ke kika jawo za a rabu, to mai masa da dukiyarsa. Wannan shi ma wani tawili ne malamai suka yi. Liyatawassal bi zalika ila an ya'khudha minha mahruha wa yufariquha. Wa qila al muradu bihi inkarihi anna laha maharan fi dhimmati, ko kuma ya ce ya yi mata musu na lokacin da suka yi aure an yi nikahul tafwid. Kun sa akwai nikahul tafwid wanda za a ɗaura aure ba a faɗi sadaki ba, a ce dai sadaki sai nan gaba. A ya halatta ko a yi aure ba sadaki, a ce daga baya za a ba ta sadakinta. To har aka daɗe ya so ya rabu da ita kuma ba a ba ta sadakinta ba, to sai zo ya ce a shi yanzu ba wani sadaki tsakaninsu. To kaga wannan ai shi ma zalunci ne, butanan ne, ko ba haka ba? Kaga a nan ya kirkira ƙarya domin ana bin sa sadaki, wajibi ne ya bata sadakinta, in ya ci kuma ya ci haramun. Allah ya mana tsari. To a ta'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina, a yanzu shin za ku karɓi wato dukiyar nan wato a halin zalunci da kuma laifi wanda yake mabayyani? Allah subhanahu wata'ala ya ce
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah subhanahu wata'ala ce wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya za ku karɓi sadakin su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, alhalin sashin ku ya wato tare da sashi. Wasu ka ce wa qad afda ba'dukum, keɓewa da mace bayan an ɗaura aure, halwa kenan, ya sa ta ci sadaki domin ka tare da ita, ko da wato mu'amala ta aure ba ta faru ba, wannan shiga ɗakin da za a yi tare da ita. Wasu suka ce a'a, bayan an shiga ta wato tuɓa tufafinta, ganin wannan saboda ba abin da zai halatta maka shi sai sadaki. Wasu suka ce ai kamar yadda mai Jalalain ya kawo, ya ce wa wasala ba'dukum ila ba'd bil jima'i, ai bayan kuma kun yi jima'i tare da su, wa qad afda ai ajma, wato kun yi tarayya ta aure, ta mu'amala ta aure. Kun gane ko? Duka dai malamai sun faɗi wannan. Kun gane ko? Kenan to ta yaya za ku karɓi wannan sadaki da kuka ba su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, alhalin sashin ku ya tare da sashi, ko alhalin sashin ku ya ji daɗi da sashi, duka za ka iya fassara.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa akhadna minkum mithaqan ghalizan, kuma sannan su matayen nan sun riƙa gare ku alƙawari wanda yake mai matuƙar ƙarfi. Mithaqan ghaliza, alƙawari mai ƙarfi. Menene alƙawari mai ƙarfi? Wa qad akhadha, afwan, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa akadna minkum mithaqan ghaliza, malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, sun riƙe alƙawari mai ƙarfi tare da ku. Wasu ka ce alƙawari mai ƙarfi, lokacin da ka auri mace, Allah ya sa kuka yi aure da ita, yanzu ko da kun rabu ba ku haihu ba, da za ta je wani gida ta yi aure sai ta haifi wata ɗiya, ba zai taɓa yiwuwa ka auri wannan ƴar ba. Kun gane ko? Saboda ka tare da matar. Kun gane ko? Komai yadda kake son wannan ƴar, saboda wannan alƙawarin an yi aure, ka zama uban wannan yarinya saboda ka taɓa auren mahaifiyarta kun tare. Wasu suka ce wa qad, wasu suka fassara wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, sun riƙe alƙawari mai ƙarfi a tattare da ku ta hanyar da lokacin da mutum ya auri mace daga danginta, to yanzu kamar fa an haɗa wani zumunta ne, kuma wannan zumuntar ta aure tana sawa a mutunta juna. Ko da an rabu ba yana nuna a yi gaba a yi ƙiyayya ba, an riƙi wani abu wato na suruntaka tsakaninku. Kun gane ko? Za a ci gaba da mutunta juna ko da ba a tare. To shine wa akadna minkum mithaqan ghaliza. Da dai maganganu da malamai suka yi, saboda lokaci muna so mu ƙara da aya ta gaba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Na'am, kafin mu je wannan aya da Allah ya karanta, wasu suka fassara wa akhadna minkum mithaqan ghaliza da cewa bayan kun riƙi alƙawari wanda yake mai ƙarfi, shine ma huwa wa huwa ma amara Allah bihi min imsakihinna bil ma'ruf, shine abin da Allah ya riƙa, kuka riƙi alƙawari tsakaninku da Allah za ku riƙe wa'annan matan da kyautatawa. Shi ma kaga bai kamata tunda ka riƙi alƙawari tsakaninka da Allah za ka riƙe wannan matar da ka aura da kyautata, bai kamata a ce to za ka rabu da ita kuma ka ce za ka karɓi abin da ka bata ba. Shi yasa lokacin da za a ɗaura aure za ku ji dattijawa suna cewa ciyarwa da shayarwa, ko ba haka ba, da magani da makaranta, kula da tarbiyyarta, duk ya koma kanka. To kaga kuma bai kamata wannan abun kuma a ce dan za ku rabu da ita a ce kuma abin da ka bata ma na sadaki ka karɓa. Kun gane ko? Wannan duka yana daga ciki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada ku auri matayen da iyayenku suka aura. Kun gane ko? Duk matar da mahaifin mutum ya aura, ko da sun rabu, ko da ba su taɓa haihuwa ba, bai halatta wato mutum ya zo ya aure ta. Daga zarar mahaifi ya auri mace, to ta haramta ga ɗan. Shi yasa Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, sai dai abin da ya riga ya gabata kafin hukunci ya zo. A jahiliya da an yi uba ya aura ya saki ɗa ya aura. Kun gane ko? To yanzu wannan jahiliya a batta, wacce duk mahaifinka ya riga ya aura ta zama mama, ta zama uwa gare ka, sai ka yi haƙuri ka sha mata lafiya. Kar ka ce za ka neme ta da aure. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku auri matayen da iyayenku suka aura. Kun gane ko? Illa ma qad salaf, sai dai abin da ya gabata da can an yi shi, to yanzu a bari, a tuba, a bari. Innahu kana, domin yadda lamarin da sha'anin yake, wannan abin da ya kuka kasance da kuna yi kafin Allah ya haramta muku, kana fahishatan, ya kasance abu ne mai muni. Nan alfasha abu ne mummuna, bai dace ba ga ɗabi'ar ɗan adam uba ya auri mace sannan ɗa ya zo ya aura. Kun gane ko? Abu ne wanda yake mummuna wa maƙatan. Kun gane ko? Sannan Allah ya ce abu ne wanda yake ake kyamata shi, shine maqatan, abu ne wanda ake kyamata, wato abin wanda yake ana kyamatarsa. Kun gane ko? Ya kamata a kyamace shi. Kenan innahu kana fahishatan, ya kasance abu ne mummuna, wa maqatan, kuma abu ne wanda ya kamata a kyamace shi, a guje shi, a rabu da shi, a nisance shi. Wa sa'a sabila, kuma wato ya munana hanya wacce take kyakkyawa hanya. Kun gane ko? Abu ne wanda ya munana hanya wacce take kyakkyawa. Kenan barin auren mata wanda iyayenku suka aura shine yake, shine ya daidai da fiqh, ya daidai da abin da hankali zai dace da hankalinku, ya zamto babu wani abu, akwai mutunta. Rashin hakan wato mummunan ɗabi'a ne. Kun gane ko? Sannan abu ne wanda ya kamata a ƙyamace shi, wa sa'a sabila, kuma wato ya muna na hanya ta ƙwarai. Yin haka ya muna na hanya wacce take kyakkyawa. Shi yasa mai Jalalaini ya ce, da ya ce wa sa'a, sai ce bi'sa sabilan ai tariqan, ya muna na hanya wacce take ta daidai. Kenan hanyar da take ta daidai ba za ta taɓa kasancewa haka ba. To kaga wannan ɗabi'a ce wacce take mummuna. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga wannan hanya. A lokacin jahiliya tabbas sun kasance suna aikata haka. Kenan mutum babu kunya, ba laifi ba ne ba, wato mahaifinsa ya auri mace, shi kuma ya zo ya aure ta. Su suna ganin ba wani abu ba ne ba, amma da musulunci aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce to kada ku aura, kada ku aikata haka. Sai Allah ya ce
حرمت
Za mu zo ga suna aran ma zai karanto su. Karanto.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa ahsana Allahu ilayka.
Allahumma amin. Allahumma amin.
A wannan aya da Allah ya karanto mana ita ce aya da ake kira muharramatun minan nisa. Ita ce Imam kake tambaya, duk suna ciki waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa mutane su aura. Akwai guda bakwai da suka shafi dangantaka, tun daga kan iyaye da suka haife ku, kun gane ko?
Na'am.
Da kuma waɗanda suka shafi surukuntaka, surukai. Sannan kuma akwai waɗanda suke sun shafi wato shayarwa, kun gane ko?
Na'am.
Duka waɗannan idan Allah ya kai mu gobe za ku ji filla-filla waɗanda Allah ya haramta dangin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta a aura na mata daban-daban. Za ka ji waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce kada aura, kada aura, wacce kaza ba za ka aure ta ba, wacce kaza ba za ka aure ta ba, saboda alaƙa kaza ba za ka aure ta ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadanmu, ya sa kuma wato wannan ibada da muke aikatawa Allah subhanahu wata'ala ya sa ita ce sanadiyar samun tsiranmu a gaban Allah subhanahu wata'ala. Kafin mu rufe karatu ina so in ja hankali a yi haƙuri. Karatun nan na tafsiri yana hayaniyar da ake tana ɗaukar hankali. In gane ko? In ana karatun ana hayaniya, wani abin kana so ka faɗe shi, wannan surutun da ake yi sai ka ga hankalinka ya fusga. To muna so da Allah masu zuwa da yaran nan su yi ƙoƙari su kula da su saboda ɗaukar hankali a cikin karatun. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.